Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na 6. Ku ƙyale ta, ku ƙyale ta da gidansu, yanzu zan saka a ɓaɓɓalla min ita wallahi. Ku tashi ku ƙyale ta, mugun hali take ji. Umma da ta shigo ta ba su ansa. Tashi suka yi suka fice. Na haɗa kai da gwiwa tare da fashewa da kuka mai ƙara ina faɗin, wallahi ba zan auri Mus'ab ba. Wallahi ko za a kashe ni da duka ba to ko kalle ni ba ta ci gaba da ko kallo na bata yi ba, ta ci gaba da abin da take. Ni kuma na ƙara da cewa, wallahi ko tsine min sai dai ai. A ɓangaren Mus'ab kan mama ce ta kalle shi sannan ta ce, ka tashi mu wuce ko kai ma kukan za ka yi. Bai ce uffam ba, ya tashi ya yi gaba. Ai kuwa suna shiga ɓangaren su ya zube a ƙasa tare da faɗin, mama, wallahi ba zan auri yarinyar nan ba. Bai kai ga rufe baki ba mama ta ce, wallahi Mus'ab, ko bayan raina ka ƙi auren yarinyar nan ko ka musguna mata bayan aure, ban yafe maka ba, ban yafe maka ba. Wallahi Mus'ab, ban yafe. Mus'ab, na gama magana. Kai wani irin mutum ne? Ka san taimakon da yarinyar nan da mahaifiyar yarinyar nan ta yi maka? Shiru yayi domin bai da abin cewa, amma gaskiya babu wani abu da zai sa ya auri yarinyar nan. Yaushe ma ya taɓa ganin ta a matsayin mutum mai hankali har da zai zauna da ita a matsayin mata? Wai sun sa ma wasu ke magana akai Salma fa. Yarinyar da bai taɓa jin ta a rayuwarsa ba, shi a tarihin rayuwar shi yadda zai iya tuna sau ɗaya ma ya taɓa gani wani abu daga yarinyar da ya ji ya burge shi shine lokacin da yake kwance a asibiti da ta harare shi ta murguɗa mai baki. Bayan nan bai taɓa jin wani abu da ya taɓa burge shi a yarinyar nan ba. Shine za a maida min ita a matsayin mata. Tashi yayi ya nufi cikin ɗakin shi tare da faɗawa kan gado ya rufe idonsa. Shi yanzu Mus'ab da 'yan mata ke rububinsa, 'yan mata ke faɗa a kansa, shi za a ba wannan ƙwailar yarinya a matsayin mata? Wallahi ba zai yiwu ba. Ni kam tun da na shiga ɗaki na zauna na rabka uban tagumi. Ni ba mai tunani ba, ni ba mara tunani ba. Gani nan dai zaune kamar an sassaƙa ni. Na kasa yin tunanin komai bare na ma san mafita. Kusan awanni 2 ina wannan zaune. Na ƙurawa waje ido guri guda ido kamar mai kallon wani abu. Mama ce ta fito, da alama ɓangaren Hajja za ta je. Ita kanta ganina a wannan waje kuma cikin yanayi da ta bar ni ya matuƙar tsorata ta, amma ta maza ta wuce. Ta nufi tana fita na miƙe na yi cikin ɗaki na ɗauki wayarta. Lambar Mus'ab na danna. Bugu ɗaya ya ɗauka nan yana da lambar tun da ta Umma na ce. Fulani, ina kika shiga haka? I really miss you. Daga muna waya kika ce kina zuwa shikenan. Ina ta ji babu daɗi kamar wani abu na faruwa da ke. Wani irin kuka ne mai ƙarfi ya kubuce min wanda ya sa shi ƙara cewa, Fulani, lafiya? Fulani ta kukan na ci gaba da yi yana ta faman bani haƙuri. Da ƙyar na iya haɗiye kukan na ce, ka zo ka ɗauke ni don Allah. Fulani, ina zan kai ki? Gidanku mu yi aure. Wai Mus'ab za a aura. Kamar saukar aradu haka ya ji maganar tawa. Da sauri ya ce, Fulani, ban ji me kika ce daidai ba. Mijina na haɗiya. Sannan na ce, ka ji don Allah. Fulani, ki sake faɗa na ji, ni wallahi ban ji ba. Kuka ne na ci gaba da yi ina iya ƙarfi na. Ya rikice gaba ɗaya yana tambaya ta. Na ce, ka zo ka tafi da ni, wai Mus'ab za a aura. Inna lillahi. Fulani, waye da wannan maganar? Jin tambayar na yi ta zo da rainin hankali. Kawai na kashe wayata na ci gaba da kuka na. Can dabara ta zo min na kira yayata. Na san ita kaɗai ce jini na, ita ce za ta fahimci damuwata. Tana ɗagawa na fashe da kuka. A firgice ta ce take magana, Salma, lafiya? Lafiya Salma, waye ya mutu? Yaya, sun kashe ni. Yaya, na shiga, yaya, na shiga uku. Gaba ɗaya ta firgice, a ruɗe take tambaya ta, Salma, nutsu ki mun magana, mai ya faru? Wani ya mutu ko Mus'ab ɗin ne? Allah ya kashe shi na huta. Na tare da Faɗan. Shiru tayi, ta san maganar akan shi ce. Salma, me ya faru? Yaya, wai aure za a yi min kuma Mus'ab. Tabbas ta ji maganar kamar saukar tsawa lokacin ruwa, domin duk wanda ke gidan Galadima ya kwana ya hantsi da sanin ƙiyayyar da ke tsakanin Mus'ab Galadima da kuma Salma Galadima. Amma me yasa aka yanke wannan hukuncin? Ajiyar zuciya na sauke sannan ta ce, Salma, yi min bayani don Allah. Waye waye ya bani yaya? Mai ya ja auren kuma me ya kawo maganar? Gani nai kamar ta fi damuwa da ni. Hakan yasa na ce mata, idan na mutu ke ce zaki fi kowa rashi. Daga haka na kashe wayar, na yi wurgi da ita gefe, na shiga tunawar kaina mafita. Ina zaune Sa'adiya da Walida suka shigo. Tashi nayi na nufi cikin ɗaki na saboda bana son ganin kowa cikin su, domin dukkan su munafukai ne, ba barin Walida ma. Haba Salma, kowa ko kowa yayi miki laifi, gani nake mu ba ma cikin masu wannan laifin, Salma. Sa'adiya ta faɗa. Shiru nayi dan zan iya sauraron maganar Sa'adiya akan ta Walida. To menene na faɗa? Fuska fal da hawaye. Ki yi shiru Salma, ki zauna ki nemi mafita, Walida ta faɗa tana ƙoƙarin matso ni. Ku ƙyale ni kawai, gwanda na mutu domin rayuwata bata da amfani. Da zama da Mus'ab a matsayin mata da miji, gwanda zama na a gidan bariki. Ina faɗin haka na shige ɗaki na. Tabbas dole na bar gidan Galadima domin zama a gidan ba nawa bane. Barin gidan shine hanya ta farko kuma mafi sauƙi ta cikin auren Mus'ab. Amma idan na bar gidan Galadima, ina zani? Ina na nufa? Na san dai ba zan je gidan da ke da alaƙa da Galadima na zauna ba, sai dai ko dangin mamana. Haka dai ta faman tunanunnuka kala-kala. A ƙarshe na yanke shawarar haƙura da duk wani jin daɗin rayuwa. Na haƙura da komai, gida mai kyau, abinci mai kyau, sutura mai kyau. Gwanda na je na yi rayuwa a matsayin mabaraciya mara komai akan na zauna na auri Mus'ab. Kayan jikina na kalla, leshi ne mai kyan gaske. Tashi na yi na shiga ɗaki na cire, gwanda na fita a matsayin mara gata mara komai. Canza shi na yi da wani baƙin material ɗina mara nauyi kuma mara kyau, don ya daɗe, ni kaina na kwana biyu ban saka shi ba. Haka na ɗan da ɗan kunne na cire, na saka wata ƙaramar barima, don tabbas na haƙura duk wani jin daɗin duniya, gwanda ma na fita na yi bara. Na yi sa'a na samu kuɗin kaina. Wani littafas na ɗauka na saka, na fito kamar wata almajira. Sai da na leƙa sosai na ga ba kowa sannan na fice a guje. Daidai lokacin da Yaya Iliyasu ya fito daga ɓangaren sa, da sauri shi ma ya yo waje, amma ina, kamar na san za a biyo ni, na shige gidan su Sa'adatu. Ganin ba kowa a wajen yasa ya koma, inda ya ci karo da Ummata ta fito daga ɓangaren Hajja. Lafiya dai ko? Lafiya dai ko? Naga ka shigo kana zare ido, Ummata ta zolaye shi. Wallahi gani nayi kamar an fito daga ɓangaren ki an yi waje, kuma na leƙa ban ga kowa ba. Ɓangare na kuma, Umma ta faɗa tare da shiga ciki. Salma, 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 ta fara ƙwala min kira amma shiru. Wai daman Salma na nan? Yaya Ilyasu ya tambaye ta. Eh, a nan na bar ta. Cabɗi, ai kuwa ita ce ta fice, ya faɗa tare da yowa waje. Gidajen kusa da mu ya fara shiga, amma ko ina sai a ce bana nan ko ban shigo ba. A ɓangare na kam ina shiga gidan na ɓoye bayan ƙofa. Ban fi minti 2 ba na fito. Tunanin inda zani na fara, sai dai kuma dare ne, ina na nufa? Na tambayi kaina. Tunawa na yi da wani ɗaki da ke zauren gidan Alhaji Idi ne mai mai. Ɗaki ne da ke babban zauren su, a rufe ma yake, amma mu da idan muna wasa mun san hanyar da muke shiga ɗakin ta cikin taga. Nan da nan na yanke shawarar zuwa na shiga zuwa da safe. Babu wanda ya lura da ni na shiga, babu wanda ya lura da ni ya ga shigata, don ko mutum ma baya ganin ban ji zai iya gane ni ba, don na yi kala da mabarata. A hankali na shiga gidan na ɗane.
Na shige cikin ɗakin da sauri ba tare da kowa ya gani ba. Duk ƙurar da ke ɗakin ba ta dame ni ba. Hakan na samu waje na kwanta ina faman tunanin makomata gobe idan na tashi ina zan nufa. Tun Umma na da ya Ilyasu na duba ni a sirce har abu ya fito gida, kowa da kowa ya shiga nema na, abu kamar abu har maƙwabtanmu. Hankalin kowa ya tashi, cike da na Umma na da maman ciki, don ita maman ciki har da hawayenta. Hajja kam salati ta saki tare da cewa, "Kai, amma wannan yarinya an yi jakar uba. Har ta yi wayon da za ta ce za ta bar gida." Walida da Sa'adiya suke yawo gida-gida nema na, fuskar su sharkaf da hawaye. Ina jin sanda suka shigo gidan Alhaji Idi mai mai nema na, amma kasancewar babu wanda ya san na shigo, hakan yasa aka ce da su bana nan. Mama ce ta ɗauki waya ta fara kiran mutane ita da anti. Ita kam Umma na ta tsaya tsaye kamar gawar sababi. Tunani take ina zan iya zuwa. "Walida, ina ne gidan su saurayin nata?" Umma na ta tambaya. "Wallahi Umma na ban sani ba, ita ma kanta ba ta sani ba, domin ranar da muka zo asibiti ranar suka fara haɗuwa." Haba, ya ma za a yi ta je gidan su saurayinta? Dole tana gidajen 'yan uwa, kuma ina kyautata zaton ƙarasawa ne bata yi ba, shi yasa kowa yake cewa ba ta zo ba. Anti ta faɗa don dai kowa ya san ba zan iya bin saurayi ba. Yanzu mai Salma take son ta zama? Umma na ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Babu wani abu sai alheri, Allah ya riƙa da ya tsara komai tun kafin yanzu." Anti ta sake faɗa don ita maman ciki ta zabga tagumi. Ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Abba na ne ya shigo, kasancewar Yaya Ilyasu ya kira su duka ya faɗa musu. Kana ganin Abba na kasan ya je ƙarshe a fusata. Bayansa Abban ciki ne, shi ma ranshi ya ɓaci sosai. Hannun Abba na riƙe da wata babbar leda wacce ba wanda ya san menene a ciki. "Wai mutane da aka kira a waje na menene?" Abban ciki ya faɗa yana tambayar Abba na. "Yaya, ka ƙyale ni, ba ita gani take ta isa ba? To wallahi al'azim a cikin daren nan za a ɗaura musu aure, kuma ban laminci ko da a nemo ta ta dawo gida ba, sai dai ta wuce can gidan mijinta." Duk yadda Umma na ta kai ga son auren nan, sai da ta ji ya zo mata wani kala. Ko ba komai ta so ta gyara ni, ta yi min abubuwa. Sannan ga kayan kicin da na gado, har kuma abin ya zama shiga haƙƙi. Ko da yake a fara yin auren sannan a same ni. "Amma kana ganin hakan zai fi?" Abban ciki ya tambaya. A fusace Abba na ya juya. "Kaga yaya, ban nemi yardar ka ba ko shawarar ka. Da Mus'ab da Salma babu wanda bani da iko a kansa. Don haka yanzu zan yi amfani da iko na. Wallahi cikinsu babu wani wanda ya isa ya maida mu ƙananan mutane." Shiru Abban ciki yayi, domin fa tun suna ƙanana daman tsoron Abba na yake, saboda yana da fishi da zafin zuciya sama da kowa a gidan. Yaya Muhammadu yayana ne ya shigo, ya kalli Abba na sannan ya ce, "Abba, ga limamin." Bai rufe baki ba su Yaya Amira suka shigo. Kowa da mamaki yake kallon ta. An zaci Salma ce ta je gidan. "Asma'u tana gidanki ne?" Maman ciki ta tambaye ta. Girgiza kai tayi sannan ta ce, "Abba na yayi mun waya lallai na zo yanzu, kuma ina ji ba ni kaɗai ba ce, don ina hanya yayar Abuja ta kira ni ta ce wai lafiya. Abba ya ce lallai gobe ta zo, shine na ce mata nima ina hanya, ina gaba ɗayan mu ya ce mu zo." "Salma ta jawa kanta," anti ta faɗa don ita ta fi tausayin Salma. "Wai an ganta ne?" Yaya Asma'u ta ƙara tambaya. Girgiza kai maman ciki ta yi sannan ta ce, "Aure dai za a ɗaura." Ikon Allah, ita kuwa Salma ina ta je haka? Ko ma ina ta je za ta dawo ta tarar da hukunci. Duk wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Umma na ta faɗa. A can waje kam maƙota Abba na taro har da wasu cikin abokansa, inda limami ya ɗaura aure na da na Mus'ab Galadima akan sadaki ₦200,000, wanda Abba na ne ya bayar da kansa cikin ƙanƙanin lokaci. Ahalin Galadima ke kusa na kusa da suka hallara gabaki ɗayansu. Yayar Abuja ce babu, sai kuma Yaya Amira ta Zaria, sai ni da kuma Mus'ab wanda babu wanda ya neme shi baki ɗaya. Gaba ɗayansu suna zaune a falo Hajja bayan Abban ciki ya buɗe taro da addu'a, kasancewar ya saba hakan ya.
A duk wani taro da za a yi, Abbana ne ya ɗora da cewa a yau Allah ya nufe mu da ɗaura auren Mus'ab da Salma, wanda mutane da dama suka shaida hakan. To abin da ya sa na tara ku a nan kowa da kowa shine ina so na yi amfani da wannan lokacin domin na sanar da ku cewa in dai har Salma ta ƙi biyayya ga auren Mus'ab ko kuma ta ƙi zama a gidan Mus'ab, to na sallama ta, na cire ta a lissafin 'ya'yana. Wannan magana ce wadda na yanke ta kuma babu ja a magana, don duk kusan ba halina ba ne. Sannan shi ma Mus'ab ku sanar masa idan har ya sake wannan yarinyar tafi ƙarfinsa ta kai ga har saɓani ko saki ya shiga tsakani, to wallahi shi ma ni da shi ne. To amma yanzu ita Salma tana ina? Kawai sai a yi wannan hukuncin ba tare da an nemi lafiyarta ba? Sannan mai ya kawo maganar aure haka cikin gaggawa? Mami wacce take wa yaya a wajen Abbana ta faɗa. Wannan su za su iya yi miki bayani, amma abin da ya sa na sa a ɗaura auren yanzu shine daga Salma har Mus'ab babu wanda ya isa ya nuna ba mu isa ba, babu wanda ya isa cikin su ya mayar da mu ƙananan mutane. Yunusa, tambayar ka na yi, menene asalin abin da ya kawo auren? Ta sake maimaita masa don ita ma akwai zafin kai. Ni na ce na haɗa su auren, Hajja ta faɗa don ta san a zafin kai irin na Mami da ba a ɗaura auren ba tsaf za ta iya hanawa. Shiru Mami ta yi, tun da Hajja ta yi magana kuma ai shikenan, amma kuma yana da kyau a nemi inda take ai. Umma wacce take ƙanwar Abba ta faɗa. Eh, dole za a ba zama neman ta, amma ta kwana da sanin ba za ta sake zama a wajena ba, Umma na ta faɗa. Ni a kawo ta wajena, maman ciki ta tare Umma na. Amma ni cewa ne cikin gidan nan ba za ta ƙara zama ba, Abba na ya faɗa. A'a yaya, ba za a yi haka ba, dole Salma za ta zauna da mu. Kafin shi Mus'ab ɗin ya haɗa mata lefe da sauran kayayyaki. Sannan kai ma akwai haƙƙin kayan ɗaki da na gado da gado a kanka. Sannan duk wasu abubuwa da ake gudanar da bikin saura ita ma za a yi mata. Yaya Iliyasu ya faɗa tunda ya fuskanci dai babu wanda zai iya faɗawa Abbana. Shiru yayi sannan ya ce da komai da komai kar ya wuce kwana 10. Daga haka ya tashi ya fice. Shi dai Abban ciki mamaki yadda ya ƙwace mai girma yake. Mus'ab a ɓangaren shi kam tunda maman ciki ta ce da shi idan har ya sake ya fasa aure ko ya musguna mata bata yafe masa ba, ya samu waje ya zauna. Shikenan wannan auren ya tabbata, ya zama na dole, domin ya san tunda aka zo wannan matakin komai ya ƙare. Ya zai yi da rayuwarsa? Ya zai yi da auren ƙaddarar da aka ɗaura masa? Zuciyarsa ya sawa murfi, zai buɗe da soyayyar wannan ƙaramar yarinyar. Me yasa to na damu da duk kukan da na ga tana yi? Ya yi wa kansa wannan tambayar. Tabbas na ji kukan da take yi har cikin zuciyata kuma na ji babu daɗi. Amma Mus'ab, menene laifin Salma a wajenka? Menene laifin Salma a wajenka? Wani ɓari daga cikin zuciyarsa ya yi masa wannan tambaya. Yarinyar ba ta da kunya, ya ba wa kansa amsa. Shi ba ma wannan ba, me yasa yake jin kukan nata, kukan da take yi har cikin zuciyarsa? Shin shi ɗin ba mutumin kirki ba ne da zai ji ma tausayin aurenta ko me? Tabbas ya damu da wannan kukan nata. Salma. Ina zaune cikin ɗaki na ji shigowar su Walida da fitar su, amma ko a jikina, domin ina zaune na gama tsara yadda zan yi da rayuwata. Bara ne zan yi na 'yan kwanaki kafin na samu miji na yi aure. Shi ma Mansur ɗin duk na ji ya fitan mun a rai. Ganin zan bar baki ɗaya ya yafi baki ɗaya fiye mun. Ina nan zaune na ji suna ƙoƙarin kulle gidan. Alamun 12 ta gota, sai a lokacin na ji wani mugun tsoro ya kama ni. Yanzu idan suka yi barci ɓarawo ya shigo fa, ni ce na farko, ni zai fara ɗaukewa. Hakan yasa na rufe idona tare da yin addu'a. Idona rufe har barci ya ɗauke ni. Kiran sallar farko na buɗe idona da ke ba wani dogon barci na samu na yi ba. Ina jin matasan gidan sun fita sallah na miƙe. Gwanda na fita da duhun nan saboda idan gari ya waye kowa zai gani.
Kuma na san zancen ɓata na ya haɗu ko ina. Tagar na ƙara kamawa na bige tare da dira ƙasa, na bi ƙofa na fice. Sai dai ban fito a sa'a ba, domin daidai lokacin Yaya Muhammadu da ya fito a makare ya nufa masallaci. Tun fitowa ta na gane shi. Ƙoƙarin komawa na fara, shi kuma ya ce, "Wace a nan?" Da sauri na koma zan shige, amma yayi saurin sa hannu ya riƙe ni. Kuka na fara tare da faɗin, "Yaya, don Allah ka cika ni." A fusace ce, "Salma." Shiru na yi, ban ce komai ba. "Ba magana nake miki ba, ina kika je? Kin san halin da kika sa iyayenmu? Gaba ɗaya gidan Galadima jiya babu wanda ya runtsa. Kowa ya ja carbi yana ja, wasu kuma sai sallah suke suna roƙon Allah ya bayyana ki. Ni babu inda zan je." A ɗakin hirgi na gidan Alhaji Idi na shiga, kuma na cika ni na tafi. Kuma ni ka cika ni na tafi, na bar muku gidanku, na bar muku ahalinku. Saukan marin da na ji a fuskata ya sa na haɗiye yawun bakina babu shiri. Jana ya fara yi kuma ina turjewa tare da faɗin, "Wallahi ba zan koma ba. Idan na koma Allah ya tsine min, ka cika ni." Shi kan kawai jana yake da ƙarfinsa, domin ni ma na sa ƙarfina ina neman fusgewa, na kwasa da gudu. Daidai ƙofar gidanmu na saka ƙarfi da fusge tare da kwasawa da gudu, shi kuma ya rufa min baya. Ji nai an riƙo hannuna, ina juyawa aka kife ni da mari. Tun daga saukar marin na san Kawu Mudi ne. "Don ubanki baki da hankali ko?" Takaici ya ishe ni, na fara jan hannuna zan ci gaba da tafiya. Cika ni yayi tare da faɗin, "Je ki." Ai kuwa na sa ƙafa na fara tafiya, don ni gaba ɗaya gidan Galadima sun fitar min a rai. Bana son kowa, kowa baya burge ni, don wallahi hakan akan na auri Mus'ab gwanda na je na yi bara. Ƙara riƙe ni yayi tare da kifa min wani marin. Dama haushin Kawu Mudi nake ji, dan shine kullum cikin duka na yake. Shi ma ja na ya fara yi ina turjewa. Da sani na na kama hannunsa na gantsara masa wani mugun cizo. Duk zafin cizon bai sa Kawu Mudi ya cika ni ba, sai da ya danganta ni da cikin gida. Gani na a harabar gidan ya sa na kurma wani mugun ihu wanda ya ratsa gidan gaba ɗaya. Umma na na zaune kan dadduma ta jiyo ihun nawa, da mugun gudu ta taso zuwa harabar gidan. Fitowarta daidai fitowar Maman Ciki da Anti. Gaba ɗayansu suka zo kaina. Maman Ciki na faɗin, "Ina aka ganta?" Banza Kawu Mudi yayi musu ya shige ciki. Yayan Muhammadu ne ya ce, "Ɗakin shirgi na gidan Alhaji Idi Mai Mai ta shiga." Nan suka hau salati da sallallami. Umma na bata ƙara cewa komai ba ta wuce. Maman Ciki ce ta kama hannuna zuwa ɓangaren ta, Anti kuma ta koma ciki. Allah ya gani ina ita Anti bata son auren nan, ba wai don wani abu ba, kawai ta san yadda muka tsani juna ni da Mus'ab. Da ace shi yana so na to da da sauƙi, amma duka ba wanda yake son junanmu. Amma addu'ar da ta ita ce Allah ya tabbatar da abin da yake alkhairi. Ɗakin Maman Ciki ta wuce da ni. Walida na bin bayan mu, sai da muka shiga ta zaunar da ni kan kujera ta fara magana cike da hikima da dabara. "Salma, Salma, Salma, sau nawa na kira sunanki?" Kai na ƙasa na ce, "Sau uku." "Salma, mai kika aikata haka? Kin san fushin da kika ɗaukar wa kanki? Kin san adadin tsinuwar da mala'ikun Allah suka yi miki akan ɓata ran iyayen da kika yi? Yanzu menene amfanin gudun da kika yi saboda kada ki auri Mus'ab? To idan hakan ne kin yi a banza, domin ko a awa 2 ba ki yi da tafiyar ba aka ɗaura miki aure da Mus'ab ɗin. Kin ga kuwa auren ku haɗin Allah ne. Ba za a hana Allah aiwatar da abin da ya niyya ba, sannan ba za a canza komai daga abin da ke rubuce a littafin ƙaddarar ku ba." Tun lokacin da na ji ta ce ban yi ko awa 2 ba da barin gida ba aka ɗaura min aure da Mus'ab, ban sake tsintar ko kalma ɗaya daga maganganunta ba. Wani abu mai nauyi na ji ya durƙa a kai na, zuciyata ta fara bugawa da wani irin ƙarfi fat fat. Idanuwana suka fara mugun yaji, hawaye suka ɗauke, sai wani zugi da raɗaɗi nake ji daga cikinsu. Kalmar da na ƙara ji ita ce, "Yanzu Salma, menene ribar abin da kika yi banda ɓatawa kanki suna? Ko kin san duk macen da ta ɓata Ta ɓata, ta sa ƙafa ta bar gidan iyayenta, ta tashi daga matsayin mace mai daraja. Buɗe baki na yi da niyyar cewa gwanda na dawwama a matsayin marar daraja akan na dawwama a matsayin matar Mus'ab, sai dai jin baki na ya gagara buɗewa ya sa na yi shiru. Yanzu Salma, ina zaki kai fushin iyayenki na kanki? Tana ina? Muryar Abba na ta karaɗe gidan. Ɗaga labulen ɗakin yayi, hannun shi riƙe da bulala mai girma. Take idanuna suka fara zubar da hawaye ruwa. "Kayi haƙuri don Allah," Maman ciki ta faɗa. Abba na bai ko kalle ta ba, yayo kaina. Ji kake ji ya fara sauke mun bulala a jikina. Tana shiga tana wani irin zafi. Kuka nake kamar Allah zai aiko shi. Babu tausayi, babu imani. Tun ina zubar da hawaye har hawayen ya ƙare. Na koma nishi kawai, sai dai zuciyata na ƙara tsanar Mus'ab. Shikenan ya shiga ya fita, ya raba ni da iyayena, ko a ina yake nan, sannan yana can yana farin ciki da jin daɗi. Ya Allah, ka saka mun, ka bi mun haƙƙina akan Mus'ab, ka gama shi da masifar duniya, ya Allah.